Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 29 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif da ke karanto muku. Munira ce ta tsare ta da ido kafin ta tafe baki ƙasa ƙasa ta ce, ai shi ɗan iska ba boyuwa yake ba, kuma ni ina ruwana dan yayin ki ya sani. Ai gwara ma ya sani ko zai iya yi miki faɗa in kina jin tsoron sa. Malama, ki daina min faɗa, wallahi kin ga dai ba tsoron ki nake ji ba. Ni wanda ke share ƙwalla tana hararta ta ce, ni ɗin tsoron ki nake? Duba ki ga fa yanda kike faɗa a gaban sa. Saran ya haɗa mu daga ni har ke mana rashin mutunci. Munira ce ta zaro ido tana dafiya barta ta ce, to ni kuma me na yi da za a haɗa har da ni? Mace ta saki murmushi tana kallon su, idan wannan ta ɗauki magana ta ajiye sai wannan ta ɗauka. Baki ɗaya wani irin nishaɗi ‘ya'yan ke saka ta, sai take ganin ‘ya'yan da bata samu ba ne a gabanta suke rigima irin ta yaya da ƙanwa. Duk da Iman na mata nuni da wani lamari irin na kishi. Munira kuwa tsabagen yarinta da magana ke tsaye ne yake damunta. Ganin sun yin shiru ne a sanye ta ce, ku saurara ku ji. Kallonta suka yi dukkaninsu, mata ce, don Allah ku kasance masu rufe suturunku. Ina roƙon ku ku kasance masu amfanuwa da abin da ke amfani tare da waya. Kar ku yarda abin da ya zamo sabo ga 'yan mata da samari da wasu manyan mazajen da ba san me suke yi ba suka mayar da waya filin baje kolin su. Kuma ku ce haka za ku riƙa yi. Idan za ka yi abu ka fara tunanin Ubangijinka, ka tuna mutuncinka, ka tuna halinka, ka tuna yayin da za ka samu idan Allah ya hukunta maka hakan. Cikin lumana a sanyaye ba tare da rigagi ko ibace-ibace ba, cikin ilimi da tarin nutsuwa ta yi musu nasiha. Daga ƙarshe ma suka haye sama, kowace ta ɓangaren ta suka shige kicin. Bayan kowace ta yi abin da za ta yi a ɓangaren ta, ɓangaren ma suka daga baki ɗaya suka shige kicin domin ma tana son ta yi kek. Sosai Munira ta ba da hankalinta cike da farin ciki tana kallon yadda ma ta gama kwaɓawa ta zuba abubuwan gashi masu kala daban-daban. Duka tana kallo aka saka a cikin abin gashi aka daidaita lokacin gasuwarsa. Sannan suka dawo wajen haɗa kirim ɗin da za a shafa a sama, wato decoration. Wani ikon Allah, yau ta fara ganin yadda ake yin haɗin kek. Yau abin ya shiga cikin kwakwalwarta. Ya zauna mata wanda take tunani idan aka ce ta yi tsaf za ta iya. A da ganewa ne san ba ta idan ana girki, balle har ta riƙe wani abun. Amma wannan ita ce har da su tambaya kuma ana ba ta amsa. Sai da suka gama dukkan abin da za su yi, kowace ta nufi ɗakin ta domin kwanciya. Munira ce tana kwance ta zuba wa silin ido. A hankali ta lumshe idanuwanta, a bayyane ta ce, shin haka dama wasu gidajen suke? Dama akwai iyayen da ke ɗaukan 'ya'yan wasu tamkar nasu? Akwai iyayen da ke yi wa 'ya'yan wasu nasiha? Babu wani ashar, babu zagi. Dama akwai iyayen da za su ji ‘yarsu na ƙoƙarin son kauce hanya su zaunar da ita da dabara su yi mata nasiha. A gidansu da aka ce tana fita yawon iskanci, mamanta mahaifiyarta cewa ta yi, Munira, matsalar ki ce. In dan maza ne kike yin wannan abun, to wasu mazan ma ba a haife su ba, kuma sai sun gama da ke za su yare ke, kin zama banza. Mahaifinta ko cewa yi, lalle yar oga, yanzu ke ma iskancin zaki fara, to ai kenan. Hankali ta juya tana lumshe idanuwanta tana tunano maganganun ma inda take musu nuni da idan suka kare mutuncin kansu sun rufawa har ita markiyarsa asiri, sun cire ta a kunya. A hankali ta ɗora hannuwanta a saman yar fulawar da mata ajiye mata mai kamshi tana shaka tana lumshe ido. Mutanen nan ba za su taɓa daina bata mamaki ba. Da murmushi a saman leɓar ta ce, ina ma idan na koma na tarar iyayena sun neme ni har sun yi kuka. Na ma yana dawowa na tarar a gidan mu an fara bambance yaya da ƙani. Kanta ta ɗan girgiza tana hango badakala irin ta gidansu. Ba ruwan kowa da kowa, ba abin da ya damu wani da wani. Kowanne cikin halin mugunta yake gabatar da abubuwansa. Babu ruwan ƙani da jin kunyar yayansa ko wulaƙanta yayansa. Sai dai a dambatu uwa ta shigar wa 'ya'yanta. A yi ta faɗa tsakanin abokan zama da miji. Cike da tunani ta samu barci mai nauyi ya gaba da ita. Bacci ne wanda take yin sa cikin daɗi, wanda har makara ta yi.
Domin sau uku ma tana shigowa duba ta a ɗaki, ta tara har yanzu banci take yi, don ko karyawa ba ta yi ba. Gaban madubi take tana ɗan matsa wuyanta da take ji ya mata tsami. Ƙura fuskar ta ta ido ta yi inda take sheƙi, a hankali ta shafa fuskar tata tana bin jan rigar da ke jikinta da kallo. Rigar sakakkiya ce sosai kuma doguwa ce har ƙasa. Turare ta fesa mai sanyin daɗi wanda ita kanta yana yi mata daɗi. Taba cikinta ta yi wanda yunwa ta gama cinsa. Ta shafa a hankali, ta mika hannu ta ɗauki mayafin rigar fari ta yafa a saman kanta. Kafin ta juya a nitse ta saka silibas mai ruwan rigar. Fita ta daga ɗakin ta jawo ƙofar ta rufe. Tana daddana wayarta tana kuma kallon gabanta. Lifta ɗin ta danna ta buɗe ta shiga a hankali tana ƙara lumshe idanuwanta. Kafin ta danna kiran yallaɓai da ta taraye mata kusan kira shida. Bayan ya daga, a hankali tana tafe suna magana. Yallaɓai ya ce, "Munira yar gata, please ina son ganin ki, yaya za a yi?" Munira ce ta murmushi ta ce, "In ban da abin yallaɓai, yau kwana 3 kaɗai fa da muka rabu. Wai ko dai an kore ni a aikin nan ne? Na ga kwata-kwata ba a kira ni ba har yanzu." Dariya ta bashi idan haka ya dara yana gyara zamansa a gaban ruwan da ya gama a iyo. Ya ce, "Munira, kin fi ƙarfin a kore ki a duniyar jirgi." Munira ce ta murmushi ta ma a hankali ta ce, "To ka zo mana." Ido ya ɗan zaro yana gyara zamansa a sanye ya ce, "Ni ban kai can ba. Na ganki ko ta bidiyo call ma ya wadatar. An faɗa miki shigowa gidan nan sauƙi ne da shi kamar yadda ke kike a ciki?" A hankali ta fito tana nufin falon a sanye ta ce, "Ai shigowa nan ɗin ne da wahala, gidan da ko dogarai ma babu sai masu tsaron ƙofa sai wasu ɗirka-ɗirkan mutane da ke riƙe da wukar wasa." Yar dariya ya a hankali ya ce, "Please ki bani na ganki ta bidiyo call, ni ne fa abokinki." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta ɗago dubanta ta sauke a kan babbar kujerar da take kyauta zaton akwai mutum a zaune. Kuma ga dukkan alamu ita ya kurawa ido domin ta ji a jikinta ana kallonta. Ido cikin ido suka kalli juna na kamar sakan 10 kafin ya cire dubansa daga kanta yana ƙara haɗe fuskarsa. Tamkar zai kurma ihu don ɓacin rai. A hankali ta haɗi yawu kafin ta murguɗa mai baki, ita ma ta cire dubanta a hankali. A hankali ta nufi ratsawa don zuwa saman tebul ta ci abincinta. "Aboki, ka bani lambar oga mana don Allah, da shi nake kwana nake tashi a ƙasan zuciyata." A hankali ta ɗora kafarta ɗaya kan ɗaya. Hamza ne ya ɗago dubansa ya sauke a kan saman kanta. Cike da wani mamakin waya take a gabansa bata ajiye ba, bata gaishe shi ba. Idonsa idonta suka kalli juna kuma ta gan shi. Idanuwanta ne suka sauka a kan zakanya da ke kwance a saman matattakalar tana kada jelarta hankalinta kwance. Tana ɗan turo kafafuwanta gaba da yanayin da take yi a gaban ubangidan nata lokuta da dama idan tana a wajen, domin tana jin daɗin kwanciya ga ta ga ubangidan nata. Wayar da ke hannunta ta saki lokaci ɗaya cikinta da ba komai ya juya. A bayyane ta furta, "Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na mutu na lalace." Daidai lokacin da kuma ita zakanyar ta kula mutunci a gabanta. Irin miƙewar da ta saba yi hakan ne ya ƙara firgitar da ita. Girmanta kuma ya fito. Lokaci ɗaya ta yi girgiza ta jiyo da nufin nufo Munira ɗin don ta shinshina ta ta ga ko ta santa. Idan bata santa ba kuma yanzu za ta yi kalaci da ita. Wani ihu Munira ta saka ta fatali da ɗan kwalin da takalmanta. A guje ta juyo wajen da Hanja yake ya haɗe kafafuwansa yana kallon zakanya. Domin kuwa kallon su yake ga yadda za ta kaya a tsakaninsu. Domin a gidan ta san kamshin ma ta san na Abi da Na'ima da na dukkan wani wanda ya dace ta sani. Sosai ya so ya ga yaya za su wanye, sai dai bai yi auni ba, bai taɓa kawowa a ransa ba. Bai ji tafiyar ta ba, bai ma shirya tarbanta ba, sai jin ta yi a jikinsa ta rukunkume shi ga baki ɗaya. Idanuwanta sun fito sai ihu take yi. Ta yi mai ɗare-ɗare a saman cinyarsa. Zuwa yanzu ba salati da sallami take ba, ihu ne take yi bilaki. Ta riƙe wuyansa da dukkan ƙarfinta tana cewa, "Zaki, zaki ne, na shiga uku." Da wani uban ƙarfi ta ƙara shigewa jikinsa, ga baki ɗaya jikinta na wani irin uban rawa. Tamkar za ta shiɗe a lokacin da ta waiga ta ga zakanyar Tana karasowa da gudunta domin ita ma biyo ta ta yi. Da ta kuma ta tare ubangidan nata ga baki ɗaya, yanayin masifa ne ta so mata, ta rizuko da niyyar tamkarta. Tuni ta saka shi abin da bai shirya yi ba, domin hannunsa ya saka da sauri ya mata nuni da yake mata idan yana son hana ta aikata wani abin da baya so. Hakan ya sa ta ja birki kafin a hankali ta karaso ta shiga sansanar Munira tana shafa kanta a jikin cinyarta. Domin kuwa zuwa yanzu rigar ta yaye. Wannan juyawar da Munira za ta yi ta ga kan zakanyar na a cinyarta ya saka ta nutsa kanta a ƙirjin Hanja, ta sauke dogon numfashi daga baki ɗaya kuma ta yi ɗin jikinta ya saki. A hankali ya ɗago hannuwansa da ya masa wani irin mugun nauyi ya nufo shi kusan gashin kanta da ya baza a jikinsa. Lokaci ɗaya kuma jikinsa ya ɗauki bari. Lokaci guda ya miƙe ya wata doguwar kujera da ita ya shimfiɗe ta a kujera. Yana kallon yadda take zuwa yanzu rigar ta yaye, cinyoyinta a waje suke. Gashin kanta wanda ɗan kwalin tuni nasa waje ya tsira wa ido baki kirin. Hankali ya waiga ya kuma yagowa ganin ba kowa a falon, ashe shi kaɗai ne. Gabaki ɗaya tun da ya fitar da zakanyar nan ma ta gudu. Dama Iman idan yana zaune a wajen ba ta zama, haka ma masu aiki kowanne wajen sa yake yi. Ajiyar zuciya sauke, hankali yake dan baya baya. Zakanya kuwa na kusa da Munira ɗin tana ƙara sunsuna ta. Wajen wayar tafi da gidanka ya je dan murza ta kaɗan yana murza goshinsa. Lambar ma ya kirawo. Nagawa ce tana sallama. Ya kasa buɗe bakinsa ya bata amsa, hakan ya sake sa take ta faɗin hello, amma shiru babu alamun za a amsa. Ajiyar zuciyar da yake saukewa idanuwansa rintse yana son yin magana ya kasa, ya saka ma jin gabanta ya faɗi. A tsorace ta kalli wayar, abu ɗaya ne ya duro mata a rai shine ba shi da lafiya. Gashi kuma zaune kusa da zakanyarsa. Gabanta ne ya ƙara tsinkewa faɗi da gudu gudu sauri sauri ta warci wayarta ta kiran dakarunsa. Tana faɗin maza maza su leƙo wajen da Prince yake su ga me yake faruwa. Domin gabaki ɗaya wani banzan tunani ne ya ɗarsa a ranta. Kadda zakanyar nan ta haukace ta cinye mata ɗa. Da wani gudu ma'aikatansa suka isa wajen. Kafin ma dakarun su fito, ita ce ta wajensa da wani irin karsashi, domin zuwa yanzu ma ta daina jin tsoron zakanyan nan. Tana shiga ta gan shi zaune saman kafet, kafarsa ɗaya a miƙe ɗaya a tankwashe. Zakanya a jikinsa ya rungume ta yana shafa gashinta, yana kuma kallon ma da ta taho. Mace ta ja ta tsaya tana kallon sa sanye ta ce, "Kar me yake faruwa ne?" Idanuwansa da suka yi masa mugun jayarin ya hankali kafin ya buɗe ya juya da dubansa ya ɗora kan Munira da ke kwance. Ita ma duban nata ta kai wajen lokaci ɗaya kuma ta zabura tana sallami ta karasa da mugun sauri tana ƙoƙarin ɗago Munira tana faɗin, "Me ya same ta? Me ya haka? Ba ta motsi fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A hankali ya girgiza kansa, daidai mutanensa su ma suna neman izinin shigowa. Da gudu suka shigo suka ja suka tsaya. Sun kai su 10 riƙe da bindigoginsu. Tsayawa suka yi daga nesa suna masu tambayar halin da ake ciki, me yake faruwa. Mace da sauri ta ce, "Ku kira mini likita, ba ta da lafiya." Da sauri babansu ya ba su umarni suka fice kafin ya yi gaggawar taɓo likitan gidan. Kallon ma yake yi a ƙasan zuciyarsa kuma ya rasa tunanin me yake yi. Me ya tsayar da maganarsa, me ya hana harshen sa sarrafuwa, me ya hana masa kalaman da zai faɗa ne, ta yaya zai iya buɗe bakinsa ya nuna ma irin ɓacin ran da yake ciki? Ta yaya zai faɗa mata yarinyar nan a ɗimbin tarin rashin kunyarta ita ce yau har da hawan masa cinya dan kawai ta ga zakanya ta nufo ta? Ba zai ɗauki komai ba, ba ma zai gane komai ba. Rai a ɓace ya cire dubansa a karo na ba adadi yana ƙara riƙe zakanyar da ke jikinsa tana hawansa, sai dai bata nufi kowa ba dan tun da ya mata wannan jan kunnen shikenan ta nutsu. Likitan ne ya karaso ya nufi wajen ma da ke rungume da Munira. Kwantar da ita suka yi saman kujerar domin ya duba ta. Da sauri ya buƙaci da aka masa oxygen domin yanda ya ji numfashinta yana sama-sama. Sai da aka sa mata tukunna ya dudduba ta ya ga firgici ne. Yi mata dukkan abin da za ta farka yi. Irin yadda mutane ke farkawa a tsorace yawancin lokutan su ma hakan ne ta faru da Munira. Wacce dama a tsoracen ta su ma sai kawai ta da a firgice. Bayan ta kwala yiwu ta nemi rarumar wanda a tunanin ta har yanzu a jikinsa take.
Hakan yasa da sauri likitan ne ya kama da matsan hannayenta. Cikin yaren Turanci yake rarrashinta. Domin sai da ya nemi wasu taimaka masa don kar ta cire abin numfashin da aka sa mata. Ya ƙara kusanta jikinsa da nata sosai. A cikin aikinsa ba da wani abin ya ba, yana ƙara ɗan rarrashinta. Ki yi haƙuri, ya isa haka, babu abin da zai kama ki, ki natsu, kar ki cire abin hancinki. A hankali ya ba hannayen likitan da cinyoyin da ke kusa da nata, ga na Munira ga na likitan. Idanuwansa ne ya gangawar rintsewa jin irin dukan da zuciyarsa ta yi masa, da bai san kowane ɗaukar maganar ba ne. Cire duban sa daga ɓangaren su ya juyo kan madinsa. Idanuwansa a limshe a lokacin da suka yi ido huɗu da ma wacce ta ware nata duban tana kallon yadda idanuwansa ke nuni da ransa a matuƙar ɓace yake. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.